Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai tarihi. Mun yo alfahar domin Hausa ta zaga ko'ina. Dole mu yo san barka domin Hausa ta ɗara dukkanin ƙabilu.
Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai alfarma.
Masu kallo sauran mu, barkanmu da sake saduwa daidai wannan shiri ko a wannan lokaci mai albarka a kuma gidan talabijin mai albarka, Bakandamiya TV, hasken al'umma, wanda ni Muhammad Garba nake jagorancin wannan shiri mai albarka, shirin Afirka mu a yau. Yau dai za mu karkata hankalinmu ne kan abubuwa guda biyu. Da farko za mu shiga ƙasar Mali, anda har yanzu ƙasar take fama da tirjiya na waɗanda suke ganin cewa su ne za su iya kifar da gwamnatin Assimi Goïta, kuma sun kai waɗansu manyan hare-hare a barikin soja a can ƙasar ta Mali, har ma an samu mutuwan waɗansu sojoji a wannan ƙasar. Sai kuma babi na biyu, za mu shiga yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shi ma ya canja jirgin sama bayan ya ɗauko jirgin sama sai ya sauka a ƙasar Birtaniya. Daga nan kuma ya shiga wani jirgin sama mai saukan angulu wanda ake kai kayan masarufi ko kayan taimako ga 'yan gudun hijira. Sai dai wannan abin ya kawo cece-kuce a duniya baki ɗaya. Insha Allah za mu tattauna da manyan baƙi da na gayyata a wannan zaure mai albarka. Na farko akwai mai fashin baki a wannan gidan talabijin ɗin, Alhaji Ali Danash. Alhaji, assalamu alaikum, barka da shigowa.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhaji Garba, an gaishe ka, na gaishe da mutumina Alhaji Adamu. Na miƙa gaisuwa zuwa ga directeur général mu kenan ko Fatima Hassan. Gaisuwa kuma zuwa ga waɗanda suke bayan na'ura, Serge kenan da Abdulrahman da shauransu. Kuma gaisuwa zuwa ga babban mai gida kenan Abubakar da iyalin shi gaba ɗaya a ƙasar Amerika. A kowane lokaci dai muna ajiye gaisuwa ta musamman saboda masu kallon mu da sauraro. A kowane lokaci muna miƙa musu gaisuwa mai albarka, mai amfani, kuma muna ce musu salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hannuna kuma ta ɗaya ɓangaren, insha Allah muna tare da Alhaji Adamu Dalhatu, wanda yake shi mai fashin baki ne a wannan gidan talabijin mai albarka. Salamu alaikum, barka shigo ɗakin watsa shirye-shiryen mu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhaji Awal, na gaisuwa da yaya, babban yaya Alhaji Ali Danash, na miƙa muku saƙon gaisuwa da dukkan al'umma masu kallon mu a wannan lokaci. Inda dai muka saba da kuma babban masarautar mu na Hausawa, a kulliyomin muna sada musu da saƙon gaisuwa da cewa a kulliyomin wannan abin da yake na jinsin mu, dole ne mu ce ita ma abin gadarar mu ne, ba inda za mu shiga ba mu tuna da ita ba. Muna ajiye mata saƙon gaisuwa ta musamman da kuma al'umman dukkan wannan gida da kuma shi babban manajan ɗin, soma daga can sama tukunna, shi babban manajan wannan gidan ɗin da nan kusa kuma da ita ma directeur général wannan, daraktan ɗin ita ma wannan, duk dai muna ba da saƙon gaisuwa da kuma al'umma da suke kula a bayan na'ura da duk wannan al'amuran ɗin. Duk da kowa da kowa ba mu kira suna ba, amma kowa ya san kanshi da matsayin da yake tafiyarwa. Muna muku saƙon gaisuwa da fatan alheri.
To madalla a
L'assaut a été repoussé avec succès.
Yanzu kuma za mu
Donc, le bilan est en cours. À peu près une quarantaine de personnes ont été neutralisées par les FAMa. Donc, nous remercions la population.
Hakan yana iya kawo tsaiko ga wannan gwamnati ta Assimi Goïta. Zai iya tafiyar da gwamnatin nan kuwa?
Ba maganan zai iya tafiyar da gwamnati ba ne. Gwamnati kam ai zai iya tafiyarwa kuma yana tafiyarwa. Shi dai ɗan gyaggyara waɗansu al'amura daga cikin tafiyar da gwamnatin ɗin, ya daɗa faɗaɗa ta, domin abin yana faruwa domin waɗansu gurare shi ga babu gwamnati ma sam, babu aikin gwamnati, ba 'yan gwamnati ɗin, ba komai, ba komai. Wato shi dai ka samu irin masarautar nan da babu dama, sai ka ga 'yan ta'adda ɗin waɗansu a waɗansu ƙauyukan ma suke zama suke jira abin da zai iya faruwa.
Wato su 'yan ta'adda su suna riƙe wani ɓangare ya zama a hannunsu.
Ba ma dole sai sun riƙe wani ɓangare ba, tunda suna da daman zama kamar ƙasa kamar Mauritania. Mauritania kuma bai da nisa, yana da boda da Mali ɗin gaba ɗaya, yana da dogon boda yake da shi da Mali da Niger, duk suna da waje a wannan lokaci. To kaga ta ɓangaren Maroc nan ma za ka samu irin Saharawi nan wanda babu gwamnati a can, ba komai da komai, za a iya ajiye 'yan ta'adda ta wannan ɓangare. A kowane lokaci ana kawo musu hari. To shi Assimi Goïta ai tun da ya yi wannan, ya ɗauki irin wannan nauyin ne ya ɗora kan shi, dole ne ya yi tanadi, ya san cewa lalle kuwa a kowane lokaci za a iya kawo mishi irin waɗannan hare-haren ɗin a kowane lokaci. Ƙasan Faransa ba za su bar shi ba, domin sun riga sun ɗauki bashi da sunan Mali, sun riga sun ɗauki bashi da sunan zinarin da suke samu a Mali, sun ɗauki bashi da abubuwa da yawa da suke samu a Mali, duk sun riga sun ɗauki bashi. Faransa kuma ba wani, wato tattalin arzikinta ba wani ƙwari yake da shi ba yanzu, shekaru 2, 3 nan da ya fice har zuwa shekaru 5 nan ba su a, wato tattalin arzikin su na girgiza sosai sosai akan waɗansu abubuwan da suka afka ma kansu, suka ɗora ma kansu a kai, kamar taimaka ma Ukraine da shauransu, da taimaka waɗansu ƙananan ƙananan yaƙe-yaƙe da suke ficewa a ɓangaren duniya. Suna da matsala ƙwarai da gaske na kuɗi, suna masu cewa in dai muka bar Afirka nan, lalle kuwa mun rushe, mun gama rushewa. Kuɗaɗenmu na Afirka gaba ɗaya renon Faransa, za ka ga cewa cikin asusun Faransa yake zama, ba ma a bankin su ba ma, a cikin asusu, wato da shi ake biyan 'yan aiki Faransa, da shi ake sayan komai, da shi ake komai da komai a Faransa. In ka cire shi, sai ka cire musu wani ɓangaren kuɗi mai dama. Wato gara ma da ka samu kamar da ake a Nijar, za ka samu Areva ko ka ɗauka sabon kamfani da take fitar da abin da za ka ga cewa kamfanya ne mai zaman kanta, tana amfani da, tana fitar da abubuwa, amma Faransa na da riba a cikin wannan kamfani, don kamfanin Faransa ne. Amma wannan babu, gwamnatin Faransa ɗin ne gaba ɗayanta take zaune. Abin dai bincike akan wannan shine a sake ƙarfafa tsaro tsakanin ƙasashe guda uku na, wato Niger da Mali da kuma Burkina Faso. A labari da muka samu na farko, wato lokacin da suka soma wannan al'amari, sun haɗa sojoji sama da 5,000. To kaga in kuka haɗa sojoji sama da 5,000 kuma waɗannan asirin yana fita yana tafiya kunne waɗanda suke kwanton ku, sai su zo muku da sojoji kamar 7,000 ko 8,000, sai su fi ƙarfin ku a kowane lokaci. Yanzu sun sake tanadi, suka ce za su haura 7,000 ko 8,000. Wato dai da kaɗan kaɗan ana zuwa isa kamar 12,000 na sojoji tsakanin wato ƙasashen AES, wato Niger, Burkina Faso da Mali. In dai wannan abin bai samu ba kuma sojojin ɗin sun tsaya sosai sosai, kuma su kansu gwamnati ɗin, wato ka ɗauki daga Tiani ɗin, daga watakila in ka samu Ibrahim Traoré, shi ƙasan shi ɗin bai da faɗi da yawa. Yana da daman saka gwamnati kuma yana da daman saka sojojin shi ko ta ina, za su iya lura da waɗansu abubuwa. Amma Mali da Niger ƙasashe ne da suke da tsananin faɗi, faɗi suke da shi, wato kowane ƙasa ɗaya je kamar Kamaru kamar guda uku.
Rashin Kidal nan suna nan.
Faɗin ta kawai, wato superficie Niger nan ya kamar 1 million 450 millions mètre kilomètre carré. To kaga na Mali ma ya haura shi ma, ya ɗan fice ma hakan nan. To kaga ƙasashe ne su ɗaya kawai za suna ɗaukan Faransa kamar guda huɗu ma a lokaci ɗaya, ga dukiyoyi. Kai dai in dai gwamnati bata samu ta samu ta saka waɗansu masu kula da irin wannan abin, kamar yadda aka fara saka ministan tsaro, ministan sojoji kenan, ko wanda ya fi ƙarfin ministan tsaro kawai na cikin gida, wato ministan tsaron gefe-gefe Najeriya, ministan tsaro da aka sa shi a Kidal. Kidal nan yana da nisa ƙwarai da gaske, ya yi kilomita kamar 700 ko 800 haka da Bamako. Amma aka ɗauki minista guda aka je aka ajiye shi a can, a ƙarshe dai ga abin da ya faru.
Aka kashe shi.
Aka kashe shi a 'Yan ta'addan ne suka kashe shi a ƙarshe ga abin da ya faru.
ƙarshe. 'Yan ta'addan ne ko suka kashe shi?
In ka auna shi ka ga cewa to tun daga watan Avril da Mai suka fara kai farko, wanda suka ake tuna cewa sun shiga da mutane kamar guda 12,000. Yauwa, aka ɗan ƙoƙari aka ɗan sassauta wannan, suka ɗan watse, kamar sun watse, suka sake dawowa kuwa watan Juillet, wanda suka sake yanzu kenan wannan sabon dawowar da suka sake kenan watan Août. Sai ka ga irin abubuwan da suke kai hari a kai shi, wato tsibiri, cibiyar sojoji da kuma hanyoyi da suke shiga musu, da yake sun san Mali ba ta da bakin ruwa, hanyoyin da yake shigo musu da abinci da man fetur da shauransu, abu dai da magunguna ma, abin da za su yi amfani da shi. Ka ga lalle ko wannan abin ɗin ba wai na neman mulki ba ne kaɗai, wato siyasa ya haɗu a ciki, Faransa suna ciki, Ƙasashe da aka ke ji har ana tuna an gama an samu ma Ukrainian ma a can daga cikin 'yan ta'addan da suke kai irin waɗannan hari. Kai dai Allah ya gyara, amma shugabannin ƙasashe guda uku nan gara su tsaya su san cewa rabuwa da Faransa nan ba wasa ba ne. A cikin kwanakin nan na ji ya ce Assimi Goïta yana cewa zai rabu da Faransa gaba ɗaya. Ban san me yake tunawa da zai rabu da Faransa gaba ɗaya ba. Kafin nan ai ambassadeur Faransa ai sun kore shi tuntuni.
Tuntuni haka aka yi.
Tuntuni da yake su ma an kori ambassadeur Mali a can. To kaga irin rabuwa da Faransa ɗin ban san wani irin rabuwa ba ne. Kuma an daɗe har yanzu ana auna cewa to Air France tana isa Bamako a kowane lokaci. Kaga wato su Faransa suna ci gaba da samun kuɗi kenan a gindin Mali ɗin, bayan zinari da kuma kayan arzikin su da ke ɗauka, kuma dole su kuma suna ɗaukan jirgin sama. Su ma su daina shiga jirgin saman Faransa mana kawai. Ko jirgin saman ma su daina shiga mana. To kaga duk irin waɗannan abubuwa dai a samu a tsayar da duk waɗannan abubuwa. Muna magana kan kuɗi kam, ai magana ya kai wani matsayi ma da mu kam ma a nan mun gaji da magana. To ka ɗauki kuɗi, ka ɗauki tsaron filin jirgin sama da ASECNA take yi, ka ɗauki kuɗi duk sai ka ga cewa ka ɗauki kuma ma communication, duk su télévision, su téléphone, su za ka ga Orange ne da sauransu. Duk dai Faransa ne take kula da wannan al'amarin. Kaga da kamar wuya a ce dai har yanzu an samu an rabu da Faransa kuma an yi zaman lafiya.
To madalla Alhaji Dalash, mun gode da naka fahimtar da ka kawo ko. Alhaji Adamu, akwai yadda ƙasar Mali take fuskanta, wato irin tirjiya take fuskanta daga wajen waɗannan 'yan ta'adda. Kuma kowa ya sani suna masu ba su kuɗaɗe da suke ƙoƙarin yin aiki a kai ko suke amfani da shi, ana alaƙanta abin da ƙasar Faransa. Kai kana ganin cewar idan har shugaban ƙasar Mali, Assimi Goïta, ya janye ko ya kori Faransa kwata-kwata, kamar ta ɓangaren arziki, ta ɓangaren waɗansu abubuwa, yawwa, da kuma maganan Faransanci a bakin mutane ko a hukumance, kamar yadda ƙasar Rwanda ta yi, kai kana ga cewa zai yiwu da ƙasar Mali wa su raba gari kwata-kwata tsakaninta da ƙasar Faransa?
Tun da yake abu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato, Malam Awal, abin da nake so ka fahimta guda a nan shine ƙasan Faransa ba wai cibiya ce da aka zo aka binne ta Mali ba. Shigowa ta yi kamar da kowane ɗa zai iya shigowa, kamar misali a ce maka an baka goyon ɗa ne, ko ɗa ya shigo gidanka zai iya shigowa ya fita ko da yaushe, za ka iya fitar da shi a kullum da ka ga dama. To yau da kake gani in ka duba a lokacin da aka yi wayannan convention da Faransa ta zo ta samu ƙasashen Afirka masu rainon Faransa ɗin da suka samu shiga, sai su suka nuna cewa kamar aiki za a yi na taimakekeniyan juna. To al'amarin kuma ana tafiya, ana tafiya, sai aka zo aka ga cewa ba shi ba ne manufan ɗin su. Manufansu wato kayan ma'adanan da kuke da shi a ƙasa, su ya kasance su suke kula da shi. Ku dai ƴan ƙasa kuna zaune ne kawai da suna ce a ƙasan ku kuke, amma Faransa ne take kula da komai da komai. Har ya zo ci gaba ƙasar Mali kaɗai ba, duk ƙasashe masu renon Faransa ɗin, kaga ita take tafiyar musu da komai, économie su, su ne ajiyan su ma ka asusun su, asusun Faransa yake. Sai dai a ɗauki abin da za a ce musu intérêt da ya produit shi za a ɗauka ce an taimaka musu da shi ko a ba su bashi. Bashi ne in ka ɗauki misalin an ce an baka bashin biliyon 20, an sa masa kuɗi da watakila ruwan shi na ciki, kila miliyon 2 ne. Shi miliyon 2 ɗin za a cire yanzu a ce an baku wani taimako, an yi muku wasu abin nan, amma kuma biliyon 20 ake biyan ku. To kaga duk irin wannan abubuwan ɗin shi za kake gani matakin da Mali take ɗauka yanzu da shi Assimi Goïta nan, Faransa ta buga tun ba yau ba, ka san ya fi shekara nawa tun da ya ɗauki wannan juyin mulkin ɗin ake ta gwagwarmaya da shi. An yi masa hare-hare na juyin mulki ya fi nawa nawa. To Allah dai bai ba su nasara ba. Ni ina ganin cewa duk wannan yanayin da ake tafiya yanzu haka, Faransa ba za ta taɓa cewa ta yadda wannan ya rubuce mata ba. Domin ƙasashe uku da suka haɗa kan nan déjà, da ƙasar Mali, da Burkina Faso da Niger nan, suna da waɗansu abubuwan dama Faransa ita kaɗai take gadara da shi a duniya. Kamar na ƙasar Niger nan, uranium nan, da kowa yana buƙata dama ta bayan Faransa ake biya, sai Faransa za ta sayar tukuna ta kame ta so ta ba wa Niger da ce mata gashi kaza ne. In ta sayar dala 16 sai ta ce musu naku dala 3 ne a ciki ko dala 2. Wani lokaci bai kai ma hakan ne. To kaga duk irin waɗannan yanayin abubuwan ɗin ya saka yanzu Wato économie Faransa ya sauka, kuma suna cikin matsala daban-daban. Duk wani abin da ake ta yi, surtout a cikin shekaru 2 nan, abin na daɗa bayyana, kuma yana wato kamar ana ganin cewa kamar ma talauci zai sauko a cikin Faransa ne. Shi yasa ka ga ma suke yanzu kame-kamen da suke ta yi, ko zuwan shugaban ƙasarsu ne zai Afirka nan a cikin kwanakin nan ba masu daɗewa ba, zuwan shi zai Najeriya nan akan duk irin, zai zo Najeriya a duk irin waɗannan yanayin abubuwan ɗin ne. Yaya ya kamata a san yadda za a yi? Domin tun da yake a nan ƙasan Afirka ɗin ma yana da masu masa wato karnukan farautan shi, kamar misali na Côte d'Ivoire da dai waɗansu suna nan da ba su bayyana kansu, amma an san dai suna nan suna aiki ne kamar 'yan sandan cikin Faransa ne. To duk irin waɗannan abubuwan da kake gani shi ne yake sakawa a ce a yau in ba ƙasashen Afirka sun ɗauki mataki mai ƙarfi akan ita Faransa nan, su janye mata akan dukkan waɗansu abin matakan da suke ɗauka. Don ba haka aka yi ba, ba yanda za a ce an kai gaci. Na a kulli yaumin za ka zo ka ga cewa tashin hankali irin wannan zai ɓarke, kuma su ba za su ɗauki su ma sun bari ba. Domin menene? Za su neman juyin mulki suke ta yi. Duk 'yan ta'addan da kake gani a birnin Kidal da sauransu da ake kama nan, in ka duba ka gani waye ma mai transporting su, wa mai kawo su, duk ai abin nan service secret Faransa ne. Su ne a bayan duk waɗannan abubuwan da kowa ya sani, amma babu mai fitowa gar da gar haka ya ce a'a gashi. Sai irin wanda ake kamawa a can ɗin, an kama su, za ka ga 'yan ƙasashen Turan nan da yawa da nan su ke sayen su ma da kuɗi. Ta'addan nan, a zo ana former su a ta'addanci, ku je kar ku bar su samu zaman lafiya. Duk yadda za a kasance a kulli yaumin suna cikin tashin hankali.
Ana amfani da waɗansu kuɗaɗe ne ko da waɗansu mutane 'yan ƙasar Mali wanda ba su da kishin zuci?
Eh, suna da 'yan Mali ɗin ma da 'yan Afirka kuma da 'yan duniya ma gabaki ɗaya. Domin ka duba ka gani, yawanci za ka ga formateurs ma waɗansu Turawan ne, 'yan Europe de l'Est nan, Ukraine da sauransu, da su 'yan Faransa ɗin ma, da waɗansu 'yan Ingila, Jamusawa da sauransu, wanda dai su ya su Turawan da suke abin haɗin kansu ne. Duk yadda za a yi a ce sun hana zaman lafiya ƙasar Mali ko a ƙasashe uku masu neman, wato neman 'yancin kansu nan, su ce su za su kula da kansu yanzu, ba su bukatan kuma ce a'a, ba wai sai abin da Faransa ta zana musu za su ce za su bi ba. To duk irin waɗannan abubuwan ɗin, in ba ƙasan Afirka ne ta haɗe gabaki ɗaya ba, ana tafiya a rarraben nan. Kaga yau dai ukun nan sun janye kansu. To ba wanda suka dafa musu baya haka gar da gar su ma su ce sun janye sun haɗu da su, an zama huɗu, an zama biyar, an zama 10. Ana nan dai ana biye da su, amma an san ukun nan kuma kowa na tafa musu a baya sun yi abu mai kyau, amma ba a fitowa hakan nan a ba su goyon baya kamar da ya kamata da cewa mu ma mun ɗauki wannan mataki akan ƙasar Faransa. Daga yau ma za mu yanke alaƙar mu da Faransa. Yau in ka duba ambassadeur ƙasar Mali an kore shi a can Faransa tun ba yau ba. Su ma Mali sai suka mai da martani da cewa kuma naku dole bar mana ƙasa. To duk irin waɗannan abubuwan da kake gani ana tafiya yau da gobe, ba yanda za a yi a ce in dai ba an haɗa kai ba ne akan tafiyan waɗannan al'amuran ɗin, ba za ku kai gaci ba.
Na ce, me yasa ƙasar Mali take amfani da harshen Faransa tun da yake ba sa bukatan su? Muka duba ƙasar Rwanda, da Faransa suke, amma suka koma Ingilishi. Me yasa?
Da Faransa da Ingilishi ɗin, Malam Awal, duk na gani abu ɗaya ne. Inda yau namu luggan da muke da shi ɗin, luggogin da muke da shi haka nan mu a ƙasan Hausa, misali, mu ce a ce Najeriya yau, wa yare ne fi yawa Najeriya? A ce da wannan da wannan, to me yasa ba za mu ce shi ne zai zama wato yaren ƙasa ba?
Hukumance.
Da a hukumance. To yanzu ai dole ba yanda za a yi kuma a ce abin nan, in dai Rwanda ɗin ma ko Rwanda ta janye ta ce Ingilishi take yi, kamar a ce maka kafan baya da kafan gaba ai. Ba abin da ya san, ban ga ba abin da zai sanje ba.
Amma ƙasar ai ta
Domin abu ɗayan da yake bambancin da yake tsakanin mulkin Faransa da mulkin Ingila, Ingila ba ta sa muku ido har kan wani yanayi. Tana bar muku wato wani sararin da za ku iya fitar da manufanku
ku kanku. Kai yanzu a tunaninka cewa har yanzu Faransa mulkin danniya ko mulkin...
Har gobe Faransa ita akan wannan take, akan mulkin danniyan take. Shi yasa ni nake ganin cewa Mali yau suna da wani yare ne da zan ce maka yawancin Maliyan ko Afrique de l'Ouest, Bambaran nan suna yin shi. Ai suna iya cewa to daga yanzu za su yi nasu, su ma suke so su yi ai yaren su.
Ba za a iya samun matsala a cikin gida kamar
yadda aka samu a Nijar? Za a samu, zai ɗauki tsawon lokaci. Za a iya, ka san komai a farkon shi yana da wahala fa, Malam Awal. Da farkon shi zai wahala da gaske, amma kuma in aka jure aka danne tsawon shekara 10, a ce wanda zai zo shi ma watakila wanda zai ɗauki ragaman mulkin ɗin shi ma ya zama shi ma ɗan kishin ƙasa ne. A nace cewa yanzu abin da ya kamata mu yi nan, an ɗauki tsawon shekara 10 ko 15, za a rinƙa janye wannan yaren Faransa da ake nan. Muna so mu mai da Bambaran nan yanzu shine zai zama yaren ƙasanmu. Ko ƙasan waje za ka je ka sayi abu, muna da kuɗin kanmu, muna amfani da kuɗin kanmu. Mai son abin da yake namu da muke sayarwa kamar zinari nan, da kuɗinmu zai zo ya sayi.
In ya zo kuɗin su ma can, amma mu namu kuɗi ne, kamar da Rasha take yanzu da ce manta da kuɗin su zaka zo ka sai, ba wai zaka kawo mata ko euro ko dola ba, a'a. To a ce da kowane ƙasa zai ɗauki wani matakin, zaka ga cewa wato za a haɓaka arzikin ƙasa, tattalin arziki zai haɓaka sosai a lokacin ne. To kamata yayi a ce duk wannan irin yanayi na yau da gobe da ake tafiyarwa a waɗannan al'amuran ɗin ya nuna cewa kowa ya yi kishin ɗaukan 'yancin kanshi. Domin Faransa har yau yadda kaga in dai kuna yaren su, ba yadda za a ce kun rabu da su. Za su bi duk hanyar da za su bi sai kun je, domin ko canji ra'ayi za ku da su, yaren su za ku je ku yi da su. Amma inda kun nuna cewa yanzu mu ma mu sa Bambaran nan shine namu, in za su zo su tattauna da mu ne, sai a samu tafinta guda wanda yake da wannan ba ne, mu mun faɗi sai ku mayar musu da abin da aka ce, ko muna jin naku sai mu ce mu ma yanzu dole mu ma domin mu nuna cewa namu yaren ma na da matsayi.
Alhaji Danash, ka yi magana ɗazu, ka yi magana
Masha Allah.
Kai kana ga ƙasar Mauritania da ita ake amfani wajen gallazawa a ƙasashen yammacin Sahara?
Alhamdulillah.
A gaskiya bincike da yawa ya nuna cewa ana amfani da ƙasar Mauritania da kuma ƙasar Libya a wannan lokaci saboda fitina da damun wato ƙasashe kamar su Niger da Mali da Burkina Faso. Faransa ta nuna kusancinta da 'yan ta'adda, wato dangane da wani ziyara da shi shugaban Faransa ya kai ma Emmanuel Macron ya kai ma shugaban Syrie, Mohamed al-Sharaa, da ake tuhumar shi da cewa wato kafin ya zama président Syrie nan, shi ne shugaban 'yan ta'adda wanda ake kiransu État Islamique a wannan lokacin ɗin, wanda suka ƙunshi 'yan ta'adda kamar su Boko Haram, su JNIM ne, wane ne, wane da su ISWAP da shauransu.
Emmanuel Macron.
A matsayin shi na shugaban 'yan ta'adda ne, wato Amerika da shauransu suka haɗu da Isra'ila da Yahudawa suka haɗu aka ba shi matsayin shugaban ƙasa a Syrie. Wannan abin ya kai da cece-kuce ƙwarai da gaske daga Majalisar Ɗinkin Duniya, domin kafin ya zama yana daga cikin ɗaya wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ma tana neman shi, saboda a kama shi akan ɗan ta'adda wanda yake barazana ƙwarai da gaske, wanda zai iya jawo fitina ƙwarai da gaske. To kaga in aka samu irin waɗannan shugaban ƙasan, ka samu Emmanuel Macron ya je ya shawara da shi, domin ya ba shi 'yan ta'adda ne, domin ya ba shi 'yan ta'adda, domin Macron da Faransa ba za su iya barin Faransa, ba su iya barin Mali ba, ba su iya barin Niger ba, ba su iya barin Burkina ba. Da yanzu ko maganar kila za mu zo mu yi shi baya, maganar da kake ji Macron je Faransa, ai neman waɗansu mafita yake yi ta wannan ɓangare ɗin. Neman waɗansu mafita. Najeriya ba ƙaramin ƙasa ba ne. Duk wannan ba zai sa shi ya samu mafita sosai ba, sai dai ko ya shigan kamar yadda suke faɗa. Ai an bincike ya nuna cewa Faransa sun haɗu da Ingila da sauransu ke magana, domin Faransa sun fi tozarta Ingila, wato ita ma ta bi ƙafansu ta soma irin wannan yaƙin da ƙasashen Afirka. Tun somi da aka mulkin mallaka ya zo da suka reni ƙasashe a Afirka, ai da akwai ƙasa kamar Jamus da ta ce, "Kai, gaskiya ni fa ba zan iya da ƙasashe da yawa ba, domin ni gaskiya ina so su ci gaba ne." To kaga Jamus ta zauna da ɗan ƙasashen ta guda biyu ko uku, wato Kamaru da Benin da wane ne, wanda suka ƙwace mata ma bayan yaƙin duniya. Ta ce ba za iya ba. Faransa da Ingila suka ce, "Kai, mu kam za mu iya, amma ba wai domin mu dosa sa kuɗi ba, dole mu nemi wani dabara da mu dosa ɗebo kuɗi daga waɗannan ƙasashe."
Za su dinga satan
dukiya. Yawwa, daga cikin ɗebo kuɗin ɗin, satan dukiya, ƙara tax, ƙara wane ne, wane ne, abubuwan da gashi nan da yawa da kake ji, har gidaje dan nan duk biya ake yi. Mutum ma da duk biya yake. Tax da kake samu da muke biyan jaka 3 nan a kowane shekara, ba ka aiki, ba ka komai. Impôt sur la personne physique. Duk su suka ƙirƙiro waɗannan abubuwa saboda su suka ce mu ba mu sa kuɗi ba, amma za mu yi ƙoƙari mu yi dabara yadda za mu dosa ɗiban kuɗi a waɗannan ƙasashe ɗin. To da wani abin da ya kai su da ɗaukan basussuka da yawa a duniya, za su dosa rantsuwa kan shi. To kaga dole ne matsayin da Assimi Goïta ke da shi da Niger nan, dole ne sai su tashi su tsaya. Yaƙin ɗin ba yanzu zai tsaya ba. Koran Faransa ma yadda suka yi na ci ambassadeur shi ya tafi, wannan ya tafi. Maliya suna tafiya Faransa, 'yan Faransa ma suna zuwa Mali. Wato babu dama, in dai babu da ambassadeur ne shi ka iya tafiya gefe ko Guinée, ka je ka ɗauki visa ka tafi.
Mali ma haka, sai ka tafi ko Suisse ko Norvège nan, sai ka ɗauki visa a can ka dawo ka tafi. Haka suke yi. Ba wannan relation diplomatique ne. Abin tsoro a wannan al'amarin shine wato kar da waɗansu ƙasashen Afirka su yi kwaikwayo da wannan abin. Kaga shine farkon abin da Faransa suke tsoro. Kar wannan ya zama ma ƙasashen Afirka abin kwaikwayo. To kaga domin su sa ƙasashen Afirka su ƙyamanci wannan abin, dole ne su hana su zaman lafiya a kowane lokaci. Dole ne su hana su zaman lafiya a kowane lokaci. Kuɗaɗe kam za su zuba, komai za su zuba saboda su ga ƙasashen nan guda uku da ba zaman lafiya. Wannan shine yake faruwa yanzu haka.
To amma in ka kula, a cikin waɗannan ƙasashe an fi matsawa ƙasar Mali wajen ganin kamar an tumɓuke Assimi Goïta. Babu bakin 'yan ƙasar Mali da suke zaune a ƙasar Faransa wataƙila wanda aka fafare su akan mulki?
Tun somi ya shiga ga cewa Assimi Goïta na ai sau biyu ya yi juyin mulki. Ya fara yin juyin mulki ya ga cewa ya bari, ya bayar ya ce a yi demokrasi. Aka soma demokrasi yayin da aka samu wani Imam Dicko, shi ma ya taso lokacin Toumani Touré, bayan Toumani Touré kenan ko, an samu Ibrahim Boubacar Keïta. Yayin da aka samu Ibrahim Boubacar Keïta, aka ga abin bai yiwuwa, ya gano cewa don ya aiki da sojojin Faransa, ya aiki da su, ya aiki a Kidal, ya aiki da arewacin Faransa, ya kuma da ya san abin da yake fifficewa a irin waɗannan al'amuran ɗin. Ya ga dai abin ba za ta yi ba, ya sake dawowa ya yi wani juyin mulki da ya yanzu da ya ɗauka kenan yake zaune har yanzu a kan kujerar ɗin. Juyin mulkin shi na biyun nan ne ya gane waɗansu al'amura da suke ficewa a Mali da babu gaskiya a cikin al'amari ɗin. Daga ciki wato aka gano cewa da akwai jam'iyyu kamar guda biyar wanda Faransa ta raba musu kuɗaɗe ƙwarai da gaske, wanda ciki har da wani Imam Dicko nan wanda shi ma ake tuna cewa Faransa ta zuba mishi kuɗi sosai, sosai sosai, saboda ya tashi ya tada mutane, tada zaune tsaye saboda a kori Assimi Goïta ɗin a wannan lokacin. Da jam'iyyu wajen guda biyar nan da Faransa zuba musu kuɗi, duk waɗannan an kasance Assimi Goïta nan duk ya gano su kuma ya yaƙe su kuma ya hana su. A ƙarshe ma ya rusa ma, ya ake kiranta ne, majalisar dokokin gaba ɗaya.
Na ƙasar.
To kaga dai babu wani zaɓe, balantana ku tuna ku bi ko ta wani zaɓe da za ku nemi ku yi wani juyin mulki ko ku karya shi. Suka kawo suka ce mishi a'a, abin nan fa ya ƙayyada, ya ce shekaru 2 zai yi, shekaru 3 zai ya ƙayyada, ya ce ga shekarun da zan yi, mayar ma 'ya'yan farin hula, ya ce a shi ba zai ƙayyada komai ba, shi ya ga abin ta yi haske tukuna. To kaga duk waɗannan abubuwan je ka ma Faransa da tunanin cewa wannan kuwa ba da wasa yake ba. Dole ne a kowane lokaci sun gwada kuma suna ci gaba da yi da 'yan ƙasar ɗin, da 'yan majalisa ma, da masu jam'iyyu ma duk ana yi da su har yanzu. Ana ƙirga wajen sama da ana magana a lokacin ɗin cewa wato kowace jam'iyya guda ɗaya ta samu kamar miliyar 5 na euro. Miliyar 5 5 na euro aka ba su saboda su yaƙi wannan al'amari. Kaga har yanzu dai abin bai yiwu ba. Dole ne yanzu ba su da wani dama sai dai su bi da makaman ɗin su hana zaman lafiya a ƙasar Mali ɗin gaba ɗaya. Wato su yi amfani da wannan lokacin da ya kasance wato za su bar ma su Assimi Goïta ɗin lokaci su mamaye Mali ɗin, su saka tsaro sosai sosai. Ba su iya bari ba, ba su iya bari ba. Don suka mamaye suka saka tsaro, wannan ba zai yiwu ba. Mali kuma ta kasance wata ƙasa ne mai taurin kai ƙwarai da gaske. A irin shekaru wato 1970 nan, Mali ta taɓa bijirewa Faransa haka ai, ta koma abinta, ta koma ƙasar China. Lokacin ana bloc socialiste da bloc capitaliste, ta koma abinta bloc socialiste. Na tuna cewa kuɗinta ya ta karyewa, ta yi kuɗinta ma, ta yi komai da komai. Kuɗin ma suka yi ta karya wannan kuɗin har dai aka samu da aka jawo hankalinta ta sake dawowa. To kaga dole ne Mali ya zama musu abin yaƙa, Mali ya zama musu abin yaƙi a can. Wato suna gani daga in suka samu suka maimaye Mali, shauran nan wato Burkina da Niger nan ba su ɗaukar su kamar suna da wani ƙarfin da za su yi wani abu fiye da abin da Mali za ta iya yi. Wannan shi ne ke faruwa.
Wato ma a ciki domin ƙasar Mali akwai shashi, kaga kamar shashin Kidal nan. Ƙasa ne zai iya Kamarun nan kusan ɗaya da rabi ma. Wuri ne hakan nan yana nan babu al'umma haka, babu jama'a. To shine kake gani sai suna amfani da irin waɗannan zone ɗin. Duk yadda aka raba, ka san shi gwamnatin Mali ba ya ɗauki ministan tsaro ya kai shi can ba, a can aka hallaka shi ma. To su manufansu dai irin dai wato suna so su kafa bazan su ne a Mali. Faransa in ta saka base a Faransa da zai commanding yanzu, sun san daga Mali da za su iya kai hari watakila Niger, za su iya kai hari Burkina da sauransu. Domin a Burkina ka san ƙarami ne, takaitaccen gari ne, ƙasa ne bai da wani girma haka. A Niger kuma Su nasu zone désert ɗin bai da girman kamar na Kidal, kamar na Mali nan. To Mali na da wurin da gwamnati baya isa can ma, ba da labari, ba su ma gwamnati na amfani ba ko ina.
Babu wani alaƙa, ba su da wani
Babu wani alaƙa da gwamnati ma sam. Shi sa yanzu su suke amfani da irin wannan wurin ɗin su kafa nasu sansani ɗin ne a nan. Sun kafa, sun saka bakin ta'adda ne suke gadara da wannan wurin ɗin. To sun san daga nan za a iya tsara komai da za a iya fita a je a kai hari wani gun a dawo. Sun san suna da gurin da babu mai shiga. In an ga baƙo a wurin, an san cewa wannan baƙo ne ya shigo.
To ina alaƙar ƙasar Mali da ƙasar Rasha?
Eh to, alaƙar ƙasar Mali da ƙasar Rasha na security da suka yi, a taƙaice dai sun nuna maka cewa kamar ba wai duk ƙasa ya mamaye ba a lokacin ne. A contrat, a cikin convention ɗinsu, ba wai duk ƙasa ya mamaye ba. Ai birane, akwai birane da aka saka, aka yi securizing su da suka saka.
Su wannan ne kawai Mali?
Eh, To Mali ne, amma tun da yake wa'ancan ɗin su kansu Maliyawa ɗin ma ba su ba da ƙarfin kula da wannan wuraren ba.
su sauran ba Mali ba?
Shi yasa kake gani yan sojojin shi ma babu, ba sa wannan ɗin. Ai inda kuna da convention sécurité da wani ƙasa, ba su ne za su je su kai muku abin nan ba a tsaro ba. Ai ku ne za ku fara. Idan kun kai kuna can kuna da wani matsala, za su iya su kawo muku agaji. To ka duba lokacin da aka kai ma sansanin sojoji can ƙasan shashin Kidal da sauransu ne. Ai duk wani abin da ya zo an san daga ina yake fitowa. Faransa ne take coordinate duk wa'annan ɗin. Ƙasan China, ƙasan Rasha da waɗansu ƙasashen da take da ta yi signing convention sécurité da su, ba su kai, ba su taimaka musu a wannan wurin ne. Sai su ce a inda nasu taƙaice suke dai suna a manyan birane nan inda dai suka san cewa capital nan. To a nan ne za a ce an zo ana securizing présidence, ana abin nan, ana abin nan. Ba shi kaɗai ba ne ƙasa, ƙasar ɗin ya mamaye ko ta ina ne. To ai ayan tambaya ne da kai kamar da tambaya yanzu nan, me yasa a contrat da muka ce za ku kula mana da ƙasa, ku kuma ba za ku iya shiga wannan wuri ku taimaka mana da yaƙi ba, sai a wannan inda mu ma mun san za mu iya tsare, muna yawancin sojan mu a nan suke tare, za mu iya kawo kanmu tsaro? To abin ɗin kai dai siyasan da ya shiga ciki, Faransa ta ɗauki mataki ne da cewa ta lashe takobin cewa in dai ba za ku yi da mu kuma ba za ku samu zaman lafiya ba.
Emmanuel Macron bai fi kwana 270 da wani abu da ya rage masa akan karagar mulkin ƙasar Faransa ba. Kana ga cewa alama ya nuna zai iya murƙushe Assimi Goïta akan kujeransa?
Yana da wannan, ya lashi wannan takobin domin a ƙasan Faransa ana kushe masa abubuwa da yawa. Ƴan siyasan ƙasan Faransa da suka san siyasa, masu ƙarfin siyasa Faransa, suna ganin cewa ya sakar da wa'yansu abu. Domin na tunawa a farkon zaɓen da aka yi masa, akwai Mélenchon da ya ce bayan an zaɓe shi ɗin, ai Mélenchon ya fito ya wani magana, ya ce kun ba da ƙasan Faransa a hannun wanda zai zo ya nakasa ta ne yanzu. Ba wai kun ba da ƙasan Faransa a hannun wanda zai taimaka mata ta tashi ba ne. Za ku ga cewa abin da yaron zai zo ya gaba, kowa zai kushe masa. Shi ake ta gani ake ta tafiya haka a yanzu. Abin da Mélenchon ya faɗa nan, kaga duk shi yake ta realizing kanshi haka a yanzu. Shi kuma wannan yanzu ya ga cewa abu kamar ta riga ta ɓaci mishi, ta firgice masa ne. Yana so ko zai bar mulkin ɗin, ko zai zama, wato mulkin shi zai taƙaice. Ya kasance cewa a gan shi a ciki da yana kan barazanan cewa zai ƙwato Faransa 'yancinta, abubuwan da ta rasa ɗin yana ganin zai iya. Ganin shi kaman murƙushe ƙasar Mali, Assimi Goïta nan, kamar abu ne da yake nan easy, baya nan easy. Domin shi kanshi akwai masu taimaka masa cikin waɗansu manyan puissance na ai, amma da ba a gani su, tun da yake abin ɗin ka san shi siyasan cikin gida ne. Da in mutum ma na kawo maka agaji, ba ka bayyana cewa ga shi abin ɗin, sai ku nuna cewa kamar ƙarfin ku ne yake ba ku abin ɗin. Ko ka ji wani lokacin da discours ƙasan Rasha ya fito nuna cewa kamar su ba za su ci gaba da taimaka ma wa'annan abin nan ɗin ba. A'a, ai za su iya faɗan hakan nan a bainin jama'a ne, amma a ƙasa kuma suna kawo musu agaji. Akwai irin agaji suke kawo musu, que ce soit ta conseil militaire, que ce soit akwai irin makaman da ake ba su mai linzami da za a ce musu kuma.
Su Faransa.
Eh, su Mali dai.
Shi ne na ce yanzu su Faransa ba su da wani alaƙa na soja da ƙasar Mali?
Suna da shi, amma tun da yake yanzu ya zama cewa ana so a datse alaƙan ɗin ne gabaki ɗaya. Yanzu ba a yin ko ta kasance ko ta soja ne, a'a, ko ta hanyar lafiya ne, ko ta menene, duk wani alaƙa suke son su datse gabaki ɗaya da ƙasan Faransa. Maliya tun da shi shugaba Assimi Goïta, domin shi ya ɗauki wannan matakin ne, ya nuna cewa yanzu in dai mun ce za mu ci gaba da wa'annan, to ba alheri ba ne a gare mu.
Irin kashe-kashen sojoji da ake wa ƙasar Mali, kana ga bai zai sa a yi wa shi Assimi Goïta bore ba, wato a 'Yan ƙasar su ce su ba su yarda da haka ba, ko wani soja shi ma ya fito ya ce zai murƙushe shi?
To ai a wannan inda an aka yi haka na sai an ba Faransa ta yi nasara kenan, don abin da inda Faransa take ta kai ne ai wannan. Nata get din ne wannan nan take so ta kai a ce kullum kullum ana fusata al'umma, ana kashe sojoji, ana abin nan. Su kuma suna da nasu, wato masu 'yan ƙanzagin din masu kai musu labaru, za a tada al'umma ana cewa kun ga har yanzu kashe sojawa ake, ana kaza, ana kaza, ba su da abin nan, gara mu san yadda za mu kawar da shi. Ai burin Faransa yanzu shine Assimi Goïta in aka kawar da shi, sabon gwamnan da zai zo Faransa za ta riƙe shi a hannu. Ai dan da wasu cewa mu muka yaƙi tukunna ka zo, dole kuma abin da muke so shi za ka aiwatar.
Kuma dole ne Faransa ta shiga wawashe musu
tattalin arzikin su. Yau da kake gani ba ga ƙasar Siriya ba, ba su suka dafa ma shi wannan Al-Sharaf nan da kowa ya san cewa ɗan ta'adda ne, duniya ta san shi ɗan ta'adda ne, ba suka duk da su da Amerika da ina ne suka dafa masa baya ba.
Jiya ma an yanke wa shi Bashar
Kisan rai da rai.
Ɗaurin rai da rai ko?
Ɗaurin rai da rai.
Alhaji Danash.
Na'am.
Me ya kamata yanzu ƙasar Mali su fuskanta, tunda za mu fita daga wannan mu koma kuma ɗaya ɓangaren? Me ya kamata su fuskanta, me ya kamata su hankalta, me ya kamata a ce ƙasar Mali ta yi don fita daga cikin wannan rikice-rikicen da na kashe sojoji da ake a barikokin soja na ƙasar Mali?
Kafin ba da amsa wannan magana, akwai wani abin da nake so ɗan ƙara ciki abin nan. Lokacin da aka yi yarjejeniya tsakanin Mali da Rasha, yarjejeniyar ɗin ba zai iya zama yarjejeniya mai ƙarfi da za a yi shi tsakanin ƙasa da ƙasa ba. Domin a wani lokaci ɗin Rasha tana daga cikin takunkumi da duniya ta sa mata. Wato kenan ba za a iya tafi a yi yarjejeniyar da za a kai har Majalisar Ɗinkin Duniya tabbatar da cewa a'a, Rasha za ta fito ƙarara ta taimaka musu a yaƙi ba. To kaga wannan al'amari zai kai da cewa sai dai a ɗauki sojojin haya kamar da aka ɗauka ake turawa Mali. Sojojin haya ɗin kuma ba su da yawa. Rasha na iya taimaka musu ta bayan gida da kuɗi da waɗansu makamai da shauransu, amma ba su fitowa ƙarara su ce gashi dai su ne suke taimaka ma Mali ba. Wannan shine na farko. Na biyu kuma, wato abin da muke faɗa kowane lokaci dangane da Mali kenan, da wato wannan abin jeje kuma daidai da magana da muke faɗa ma kan Niger. Wato a yi ƙoƙari dai a faɗaɗa tsaro a ƙasar Mali gaba ɗaya. Wannan shine na farko. Ba zai iya yiwuwa ba kuma ba ku tura gwamnati ba duk inda ɓangaren ƙasan ku yake nan. Saboda ku tura 'yan aikin gwamnati su je can suna aiki. In ba haka ba, har dai kuna barin ɓangaren ƙasa da babu ma'aikatan gwamnati, babu wajen da shi baƙauye wanda yake zaune a wannan wajen zai iya tashi tafi ya kai ƙara domin da akwai waɗansu da suke fitinan shi ba. To kenan wannan al'amarin har yanzu ba a ƙare aiki ba tukuna a Mali. Haka ma a Niger suke da wannan matsalar ƙwarai da gaske. Yaya gwamnati ba su nan a ko'ina. Ka san sojoji su 'yan sojojin nan sun yi juyin mulki su ne, sai wata ɗan ƙungiya sojoji kamar guda biyar ko shida, sai a ce su suke tafiyar da ƙasar. Su samu waɗansu ɗan guda biyu ko uku a sa wannan ministan tsaro, wannan mai kula da kuɗi da shauransu, shikenan. Shikenan duk wani abin da zai shaura kuma zaman lafiya, wane ne, wane ne, duk wannan ya zama musu babban matsala, babban matsala. Da tunda ba su da waɗansu wakilai za su kawo ƙara, su kawo abin da yake faruwa a can ciki cikin ƙasa, daga mawuya su ce za su sa ido a duk ɓangaren ƙasar daga mawuya. Sai dai su ɗan gyara al'amari, su gyara yadda suke tafiyar da gwamnatin su na yanzu a Mali, saboda gwamnati ta samu idon ta ko ina a ƙasar Mali. Wannan shine abin da za mu iya faɗa a kan.
Kai kuma wani shawara za ka ba wa ƙasar Mali?
Ƙasar Mali dai, to kamata dai har yanzu mu ce ƙasar Mali kar su yi ƙasa a gwiwa, su san duk yadda za su yi da masu suma taimaka musu ɗin, su faɗaɗa security a cikin duk ƙasan ɗin, ya kasance ko ta ina ana ganin su, a san cewa suna nan. Mali ba ƙasan Bamako kaɗai ba ne da wani watakila abin, a'a, akwai wurare kamar Kidal nan, kamar da wani kwanaki can ya ɗauki ragamar yaƙi, aka je aka ta gwabzawa a can da su 'yan ta'addan ɗin, har yayi nasara tukuna, daga baya su ma suka guza ko suka kifar da su a nan Kidal ɗin. To kamata ya yi su ma su rinƙa musu barazana a ko da yaushe, sai su ɗauki su ma tawaga ne a je can a yi ta gwabzawa kawai, har su ma 'yan ta'addan masu dafa musu baya su ga cewa babu hanyar nasara. In dai ana haka nan, amma su naɗe hannu suna jira wai a zo a same su a capital ne, to wata rana sai za a yi nasara juyin mulkin ne.
To madalla. Masu kallon sauraron mu, da fatan cewa kuna yin wannan shirye da ke zuwa muku daga gidan talabijin na Bakandamiya, cibiyar hasken al'umma. Yanzu kuma za mu karkata ne kan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, anda Donald Trump ya canja jirgi bayan ya taso daga can ƙasar Amurka ya je ƙasar Burtaniya. A nan kuma aka saka shi a wani keji wanda ake kai wa Waɗanda za a kai wa taimako na kayayyakin abinci ya shiga domin zuwa can taron da zai ko da yake gudana a wani ɓangare na daban. Wannan canjin jirgi da ya kawo cece-kuce. Alhaji Danas, me za ka faɗa akan canjin jirgin da Donald Trump ya yi, wanda kuma ke ganin kamar ƙasar Iran za ta iya bindige shi ko ta harbo jirgin da yake ciki?
A gaskiya yanzu dai wato ya tabbatar da cewa lallai abin da shugabannin Iran suke faɗa akan cewa yana daga cikin ɗaya, wato na farko wanda suke ce za su bindige shi a duniyan nan. Wato daga cikin wanda ake tuna tun kafin ma ya yi wannan yaƙin, Donald Trump na cikin wanda suka sa shi a cikin wanda za su bindige shi, za su hallaka shi, su fitar da shi a wannan duniya. Tun somi, tun wato wa'adin shi na farko da ya yi na wannan mulkin nashi da yake yi a yanzu haka. To kaga yanzu kuma da ya zo ya tabbatar da cewa ya kashe waɗannan mutane masu tafiyar da Iran nan, sai suka sake tabbatar da wannan. Gwamnati da kanta ne kuma ta yi doka aka zaɓa a majalisar dokoki, har da saka kuɗaɗe ma da wanda ya samu ya nasara ya kashe Donald Trump ga irin kuɗin da zai iya samu. Sun faɗa wannan kan radiyon su ya faɗa, duk radiyon duniya sun faɗa, suka ce su kam ba za su yarda ba. Shi wannan Mujtaba Khamenei yake cewa ba za mu iya yarda ba wanda ya kashe muna shugabanmu. In yana faɗa ba zai ce wanda ya kashe babana da uwana da matana da 'ya'yana da ni kaina ma an so a kashe ni, kuma mu wayi gari yau na wai da shi muke yarjejeniya, muke shiri har mu samu wani abu. Duk wannan yana daga cikin abubuwan da yake damun Donald Trump, da suke mishi fitinan Donald Trump sosai sosai, wato kar ya kasance dai Donald Trump ne zai iya ya samu wata yarjejeniyar da za a samu Amerika ta zama lafiya da Iran. Su kam wato sun lashe takobi akan wannan. Ba za a zauna ma akan cewa dole ne Donald Trump ya yi wannan yarjejeniyar ba. Shi sa ka ga yarjejeniyar su duk yana da wuya. Donald Trump wato in ya ga irin fitinan da yake samu a yarjejeniya da su, da kuma irin al'amarin da suka faɗa a kan shi, a kan rayuwar shi, a kan shi, a kan za su iya yi mishi kowane irin abu, shi kaga shi kasance yana tsoron wannan al'amari. Wato kai dai abin mamaki daga su sojojin tsaro ɗin na Amerika. Wata rana abu ya taɓa faruwa haka.
Pentagon.
Wata abu ya taɓa faruwa haka lokacin George Bush ɗa wanda ya kai hari a Iran.
Iran.
Ake ce an kai hari a Maison Blanche. Da suka gingime shi na ga cikin Air Force One aka sa shi. Aka ce, suka ce babu wani gwaje a duniyan nan da ya fi security, fi tsaro kamar Air Force One, wato avion shugaban ƙasar Amerika. To wannan abin mamaki, wato Air Force One ɗin ma suka ga cewa ba ta da tsaron da ya yi daidai, wato tsaron da zai kai har wato Iranian ba su iya kashe Donald Trump ba wannan Air Force One. Domin Air Force One ya shiga, ya fita ta wajen kaya, wajen sauke kaya, aka fitar da shi ta nan, aka sa shi a cikin wani container irin mai ɗaukan abinci da wane da wane ne, aka tafi da shi a ɓoye, wato a ɓoye aka tafi da shi, aka je aka sa shi a wani jirgin sama. Domin a lokacin an saka jiragen sama guda biyu dama, ɗaya na Turkiya, ɗaya kuma na nan Air Force France, da kuma jirgin da Qatar ta ba shi kyauta. Yauwa, aka ɗauke shi aka ƙetare da shi, ake tuna cewa zai ɗauki jirgin Qatar. Ya yi haka ma a Ankara a Turkey. Ko da yake aéroport Turkey Ankara nan yana da girma kuma yana matsaloli sosai. In dai domin ɗan sojojin Amerika za su zo lura da irin wannan al'amarin, zai wuya ƙwarai da gaske. Kana tashi don ka ɗauki avion, za ka ɗauki mota kamar kilomita 5 ko 10 a cikin aéroport kafin ka je ka isa kusa da avion ka. Wannan ya nuna cewa lallai ko tuntuni muna faɗan cewa ai Iranian sun samu shiga ƙwarai da gaske a Amerika. Wato da kyar ne ɗan Amerika dai mai tunani ne, ma siyasa, da kyar ne zai tsaya ce zai yaƙi da Iran. Domin ba wuya, ba wuya sun kashe kowane ne da suka ga dama a ƙasar Amerika lokacin Shah d'Iran. Ka san a kowane lokaci da akwai abubuwan da yake ficewa, kuna gani kamar zaluntan ku ake yi. Zalunci ɗin ko wata sai zo ya zama muku abin amfani. Wato lokacin Shah d'Iran, Iranian da yawa sun zo su shiga Amerika ba tare da an sa wani takarda, ba tare da komai ba. Kuma sun kasance yara an haife su a can, sun girma, kuma ba aka cire musu ƙaunan ƙasansu na Iran da suke da shi ba. Wato akwai lokacin da suka soma irin lokacin yaƙin Gulf War nan ake dosa, in aka yi wato aka yi budget na CIA da shauran da FBI da na sojoji gaba ɗaya na tsaro na Amerika, she Iran ta yi nasu ya ɗan fi na Amerika kaɗan. Har ya kai da ma Amerika suka soma lura da wannan al'amari, suka gano cewa lallai ko da akwai waɗansu masu ba ma Iran labari dangane da irin abin da ake musu a cikin secret. Domin irin waɗannan budget ba faɗa.
Amma shi kaga suka yi shi Iran ita ma ta yi nata na irin waɗannan abubuwa, amma ta ɗan ƙara, ta ɗan fi shi ko da miliyan 2 ko da miliyan 3 haka. Wato ta nuna musu cewa na san abin da kuke yi.
A shirye ma muke.
Mu ma a shirye muke. To kaga in dai Iran suka fito a lokacin da kuke yaƙi haka, suka fito suka ce ga abin da muke so mu yi, ga kuɗaɗe ko mun sa, dole ne komi yaya, komi rashin tsoron su, komi zuciyarsu, dole ne Amerika ko Donald Trump dole ne abu ya bashi tsoro. Wannan ƙwarai da gaske ya bashi.
Alhaji Danjuma, kana ganin ƙasar Iran za ta iya wannan abin ta kashe Donald Trump, tun da dai a matsayinsa na shugaban duniya wanda aka fi jin tsoro?
Shugaban Amerika ne.
A'a, in muka ɗauki misali, muka ce Shi yana ganin kamar cewa duk mutumin da ya je ɗauko wani shugaban ƙasa, ya zo ya tafi kuma ya je yaƙi Iran, ba ruwansa da kowa.
haka yake ɗaukan kanshi.
Muna ɗaukansa, shi ya ɗaukansa shugaban duniya. Kana ga Donald Trump zai iya tsallake wannan gadan da aka faɗa cewa Iran suna neman shi ruwa a jallo domin su gama da shi?
Eh, za su iya samu, za su iya nasara kuwa, tun da yake su ma sun lashe takobi ne. Tun da yake shi ma Allah ya bashi nasara, ya kashe wato uban shi wannan shugaban ƙasar ɗin da waɗansu dattawan gari da kuma da waɗansu janar manyan da abubuwa da yawa. Ai su ma sun ɗauki lokaci suka ta lissafi a wannan ne. So a lokacin da aka kai wannan, su dai na Iran su sun san cewa ana neman su, amma ba su tuna cewa za a iya yi musu wannan irin saukan angulu ta yadda aka yi musu wannan Wannan harin ba.
Aka yi musu wannan harin.
To shine su kansu yanzu sun bayyana su kuma suna kan shiri ne, sun lashe takobin cewa kaje tun da yake sun bayyana wa duniya, har majalisa ya zaɓa, har kuma sun bayyana kuɗin da suka saka wanda zai nasara wannan abin. Ka san cewa abu su ma ba da wasa suke ba, a shirye suke. Shi yasa shi ma idan zai taso ƙasan American ɗin, kai ko a cikin American ɗin ma a cikin babban tsaro yake, ai ana kula da tsaron shi ne sosai, a tabbata cewa a kullum duk inda zai je ana lura a tabbata cewa ba za a samu ba. Amma su kansu Iran ɗin, ka san su ma sun yi ƙarfi a sha'anin siyasan shishigin nan.
Siyasar duniya.
Siyasar duniya, abin nan dai service secret nan, leƙen asiri. Kai, leƙen asiri suna da shi. Domin a cikin ma waɗansu manyan ɗan leƙen asirin American ɗin ma ana zaton cewa akwai masu ba ma wa Iran waɗansu labarai haka kan waɗansu abin. Shi yasa kake gani suna tantance wannan hanyar ɗin sosai. Abu ne kafin a yi ko kafin ya fita ya je abin nan, ko ƙasan Turkiyya nan da zai zo, ai mataki aka ɗauka sosai ne, baka ga ba direct ya wuce ba ai. Sai da ya sauka Ingila. A Ingila kuma kaga aka ɗauki mishi wani hanya daban da aka san yadda za a yi a ce za a shigar da shi. To haka ma fitowa da shi, sun shiga da shi ɓarawo, za su fita da shi akan ɓarawo. Iran kuma ta lashe takobin cewa sai sun yi mishi, kuma a yanzu masu wa'annan ma barazanar suke da banza, domin Iran ba za ta yarda ta kai mishi hari a ƙasan Turkiya ba. Ko wani abin a ƙasar shi suke so su hallaka shi, su mishi wannan abin ne.
Kai kana ga a can Ankara, a babban birnin Turkey ko Turkiya ba
Don Turkiya ma za ta ɗauki mataki a kai. Ka san ta yadda aka wannan abin ya faru a ƙasan su, su ma zai zama wani masifa ne a kansu. Duniya za ta kushe mata da cewa kamar ita ba ta taimaka da tsaro ba akan zuwan shi.
Kana ga ƙasar Iran ta tanadi kuɗaɗe da kayayyakin yaƙin da za su iya harbe Donald Trump?
Su sun ce a shirye suke ai. Tun da yake sun bayyana cewa sun saka biliyoyin dolar ai ga wanda zai kashe shi. Kai ma ka san abin ba wasa ba ne ai. A shirye suke, sun ɗauki mataki, sun lashe takobin cewa sai sun mayar da martani a kan shi kuma. To in ka ga hakan nan, su ma sun san me suka taka.
Alhaji Danash.
Na'am.
A yayin da ake tsaka da tattaunawa na yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka, a yayin da ake so a tsagaita wuta kuma a bar kaiwa juna harin bama-bamai, ya za a ce kuma Donald Trump zai fara jin tsoron ƙasar Iran tunda suna tattaunawa na zaman lafiya?
Tattaunawa na zaman lafiya, Donald Trump ai wani sa'in shi yake faɗa. Tattaunawa Donald Trump a lokatutuka da yawa an ƙure shi da ƙarya akan waɗansu al'amura. Manyan jaridu duk sun nuna cewa Donald Trump yana ƙarya, bai faɗan gaskiya akan waɗansu al'amura dangane da asarar man da suka ta yi a ƙasar Iran da tulin sojojin da aka kashe na Amerika a wannan irin yaƙin ɗin. Da yawan abu dai ya zama dai Donald Trump ba mai faɗan gaskiya ba ne a ƙarshe. An sa shi akan haka. To kaga mutum ya zama shi kanshi bai faɗan gaskiya, wato shi kanshi kenan Maƙaryaci ne, shi kanshi kenan bai yarda da kanshi ba.
maƙaryaci ne.
Mutum ne kuma Dangane da waɗansu abubuwan da aka samu, kamar aka ɗauki maganganu da aka samu a kan shi, a kan Epstein, wato ɗan leƙen asiri na Mossad. Mossad kuma ita ne wato Ƙungiyar leƙen asiri na Isra'ila.
Isra'ila.
Dangane da irin wasa da son duniya da ya wuce, wanda har ya kai ga cewa matar shi ma da ya aura yanzu duka irin waɗannan abubuwa ya same ta. To kaga mutum ne da bai da gaskiya kuma yana son duniya ƙwarai da gaske. Dole ne in dai kana aiki kamar shugaban Amerika, a gaskiya kam, da tarihi gaba ɗaya kam, tun da aka soma duniyan da aka soma Amerika dai ba a taɓa samun wani tarihi dai da ya nuna cewa wata ƙasa, baƙuwar ƙasa ta zo ta kashe shugaban ƙasa da yake cikin aiki a Amerika ba. Ba a taɓa samu ba. Amma nasu nan ya ba shi tsoro, kuma ya kasance mai son duniya, bai tsoro. Dole ne ya ji tsoro. Yarjejeniyar nan shi kanshi ya san ba za ta yiwuwa ba. Duk yadda ya fito ba za ta iya yiwuwa ba. Wato Iranian ba za su yadda su yi wani yarjejeniya da Donald Trump ba. Su kan suka ce maƙaryaci ne. Suka ce maƙaryaci ne. Ba su yadda da shi ba. Je ce ja yanzu, gobe ce fari. Kuma ya cije kamar bai taɓa ma faɗan can ɗin ba a kowane lokaci. Sai ka ga kamar da yake tafiyar da shi da Netanyahu, a kowane lokaci faɗa ne, wani ya ƙi shi, wani ya ce wane ne kai, me kai, baka kai komai ba, ɗan ƙasa ne mai miliyon 9 na da mutane, ba za ka iya ci gaba don kana kashe mutane, kana kashe mutane, kana wane ne, wane ne. Wannan mataimakin shi ma ya dinga faɗan irin waɗannan al'amuran. Kuma gaskiya ne, irin Netanyahu nan duk ba za su iya ci gaba ba. Isra'ila ba ta iya ci gaba kawai domin tana kashe mutane, domin kawai tana kashe mutane kuma ana rufe ido ba ce mata komai ba. Ƙasan ba ta ci gaba, sai dai ta dosa a rushewa kowane lokaci. A wannan matsayin ai ba shi kaɗai ba ne, da shi da Netanyahu suke nan duka an rubuta su akan cewa su kam za a gama da su babu laifi. To yanzu Netanyahu shi yake amfani da irin wannan abin ɗin. Ai Netanyahu shi ya sake sa Donald Trump ya sake dawowa kuma ya soma kuma a yaƙin ne, ya ce ya tabbatar da cewa yanzu kam Iraniyan kam yanzu kam sun riga sun samu nufin su kawai su kashe ka ne, duk inda kake su kashe ka. In baka tashi ka je mun samu mun kashe su ba, su kam za su kashe mu a wannan lokaci. To kaga duk waɗannan abubuwa su ce maka renseignement su ya ba su kaza, renseignement sun fi kusa da Iran da kuma dole ne in ya kusanta suna da missile da yake isa Europe. Suna da missile da zai iya fice Bahrain ya isa Europe, sun auna zuwa missile ne 15 000 kilomètres, 15 000 kilomètres. 40 000 ma sun bi sun duba ta har wajen ɓangaren India nan, sun je da missile. To kaga in ka zo ta ɓangaren Iran bai da Europe nan bai da nisa. Bai da nisa da su.
Za su iya kai hari Ankara.
har Har Ankara za su iya kai hari. Da irin wannan al'amari ɗin ba wanda zai iya gaya musu cewa shi wannan al'amari wataƙila shi dai su fi. Domin Ankara dole ne, dole ne Erdogan in ya yi, ko Erdogan in dai ya shirya ne ma ya shirya da Iran ne domin suna da alaƙa da shi, ya ga cewa lallai kuwa al'amarin su nan fa ba su yarda da shirin shi nan ba, dole ne ya gaya musu.
ita ba za ta iya kare wani hari ta tara wayannan mutanen.
Ya ce ku ɗauki matakai ko kar ku zo.
To yanzu kana ga matakin da taron NATO aka gudanar a nan ƙasar Turkiya, musamman a Ankara, kana ga cewar su ba su ɗauki wani mataki na soji ba, Donald Trump ya ƙi amincewa da su ne ko bai yarda da?
Donald Trump nan ma canja jirgin sama ba.
A can ya canza jirgin sama.
Ya canza
jirgin sama. A can ya canza jirgin sama, aka bar wannan.
In bai yarda ba, bai yarda ba ne.
Na dodorido.
In bai yarda ba, bai yarda ba. Kuma ba zai kasance kila Erdogan shi zai ce mishi, gaskiya fa na shirya da mutanen nan, halayen su nan fa ba abin bari ba ne. In dai ba ku ɗaukan matakai ba, kar ku zo ma. To Donald Trump shi kuma yana so ya zo, abu an riga an tsara zai zo, dole ne.
Amma Donald Trump ya ce, a da Donald Trump ya ce ya bi shawaran masu, wato masu leƙen asiri na ƙasarsa ne, shi sa ya canza wannan jirgin saman.
To wannan wani siyasa ne mai ƙarfi wannan, Malam Awal. Wato da kake gani wannan al'amarin ɗin, kai dai a taƙaice kamar da yana ke faɗa maka nan, ƙasan Turkiya ba za ta yarda wannan abun ya faru a ƙasansu ba. Shi kenan, ba wani shawaran ko 'yan leƙen asirin shi ko wani abin nan. Amma a filin samaniya kam, Iran na da makamin da ta san ta yi lissafin ya tashi, za ta rugurguza shi ne. Za ta rugurguza shi ne. Amma shi sa kake gani ko wannan ba ai babban, inda ya ce ya ji shawaran wata kila 'yan leƙen asirin shi ɗin da ce masa wata kila ya sauka a wannan ƙasan, ya ɗauki jirgi mai saukan angulu, a san yadda za ka shi a cikin wani container ko a cikin wani kwali carton, kamar ƙunshi ne za ka kai a je a ajiye. Kamar kunshin wanda ake aike, kamar ƙunshi ake aike da shi. An ga tafiya ko jirgin mai saukan angulu ɗin ba san wanne ne ba. Tashi da yayi Abu ne aka yi za a saka shi a ciki, zai kamar aike aka yi, kamar za a ɗauki takarda ne, an ɗauki ƙunshi, kamar da iyayenmu da suke a ƙauye.
Kamar za a yi saƙo.
Za a yi saƙo, yawwa, za a yi saƙo haka nan, ƙunshi ɗan gari, a ce za a kai wa baba wane. Haka za a naɗe shi. Ai naɗe yake ai, ba wai an bayyana shi a cikin jirgi ma a sirri yake ai. Ba wai an saka shi a ajiye ne kawai haka yana zaune
da abin nan ba. To yanzu kana ganin Donald Trump dama yana jin tsoron abubuwa haka ne yake ta kashe al'umman da ba su ji ba su gani ba?
To Malam Awal, ai ka fi ni sanin wannan abin ɗin ma. Ai dama su waɗannan masu jinin Yahudawa wannan, su duniya ne nasu, sun fi kowa tsoron mutuwa, amma kuma su suna so dinga kashewa. Ba su nufan kenan ai. Su suna so su hallaka, amma kuma su suna tsoro, sun fi kowa tsoron mutuwa ai da kake ganin nan. Sun fi kowa tsoron mutuwa. Ai a yanzu tafiyan da ake cikin nan yanzu, su da za a ce za a bar musu duniyar su shekara 1000, za su shekara dai su ce su dai su yi ta hallakawa ne. Amma ba su yadda wai hallakan a cewa ya zo kansu ai su. Ba su yadda a kansu ka ba su taɓa yadda wannan, ba su so a ce wai su ne. Sa kake gani duk matakin da za su ɗauka wai domin su kare kansu suna yin shi. Ai da kake gani ko na makwabcin ƙasan abin nan ɗin, Iran ɗin, shi na Isra'ila nan. Ba wani lokaci ba an gudu da shi ma ƙasan Isra'ila ɗin ba. Ba yanzu a rayuwar takura yake ai. A wani lokaci ma gara ɗan fursuna kan shi. Sai dai fito a ƙaramin wuri ne haka na ɗan ɗauko shi, gashi ya fito ya yi bayani, amma ya bayyana kanshi haka domin ko ƴan leƙen asirin su ɗin su ya su ma ba sa ba wa kansu yadda.
To ai kwanakin baya ya tashi daga can ƙasarsa ya tafi Amurka, anda ya je gana da Donald Trump a 'yan makon da ya gabata.
To a wani yanayi ya tafi? Ai wani ya kamata ayan tambaya ne, ta wani yanayi ne? Ai announce kawai aka yi, an san dama zai tafi, sai aka ce dai gashi ya riga ya tafi America. Ai ba nuno gashi ya kajin shi ya tashi aka wuce
Wato yanzu kana ga farautar su ake yi?
Su kansu sun sa farautar su ake yi. Shi yasa da kake gani ko na ce maka Malam Awal, a cikin ƴan, wato ƴan leƙen asirin nasu ma, babu yadda tsakanin su wanda kake ganin nan. In wani zai tashi ne ma ba a yadda ma a san cewa a'a ga, sai dai a san a ce muku dai an san zai tafi. Lokacin ba za a faɗa muku ba, sai dai a ce muku gashi ya isa America. A can kuma ba za a ce muku rawi shi zai taso ba, ya gana da su, sai dai a ce muku gashi ya dawo gida. An ji dai ya tafi, an ji ya dawo, amma ba san yaushe ya tashi ba, san yaushe ya tafi ba, san yaushe ya dawo ba. Sun fi kowa tsoron azabar mutuwa da kake ganin nan.
To kai kana ganin yadda ake dosan, wato lokacin da Donald Trump yake raba shekarunsa biyu akan karagar mulki, wannan matsalar da ya shiga, kana ga zai sa shi ya sake, wato gwamnatin ƙasar Amurka sake yarda da shi?
Ai yanzu shine matsalar su ai da shi da Netanyahu. Su duka suna jiran zaɓe. Netanyahu yana jiran cewa shi ya daina yaƙi ba zai ci zaɓen nan ba. Bayan ba zai ci zaɓe ba kuma zai tafi fursuna. Donald Trump shi kuma a kan shi, oh, dole ya daina yaƙin saboda samu ya sassauta saboda a ci zaɓe. To kaga abin kuma shi ya zama ya bambanta. Wannan bai so ya bar yaƙi, domin yaƙin ita ne za ta kai da kar ta kai shi je zaɓe. Shi sa shi ba zai bar yaƙi ba. Donald Trump shi kuma yana ganin barin yaƙin ya fi mishi. Duk waɗansu labaru suna nuna mishi cewa barin yaƙi da kuma ka yi ma mutane ƙarya cewa kai dai ka ci yaƙi ne ya fi maka saboda mu samu mazauni mu ma a Amerika. To kaga ra'ayin su a ne ya bambanta ya zama guda biyu. Dole ne yanzu su Netanyahu dole su zo su yi mishi ƙarya akan waɗansu abubuwa. Sai su ce ko da Adamu ya kira su kamar makwabta, su kilomita 15,000 ne tsakanin su da Iran da Isra'ila. Wato dai Iran tana da makamai ne wanda isa can ba wani abu ba ne a gunsu, ba tare da sun tafi da jiragen sama ba. Amma kaga Isra'ila da jiragen sama suke tafiya. Isra'ila ba ta taɓa jefa wani missile daga Jerusalem ko daga Tel Aviv ta jefa shi isa a Iran. O'o, da jiragen sama ake tafiya a jefa abin da za a jefa. Su kuma Iran babu wani jirgin sama, jirgin sama za ka gani ma drone ne. In ba haka ba, a missile suke jefawa daga garin su ya isa garin da suke so, kuma ya je zaɓi gida. Don missile sun taɓa jefa missile ya shiga ga anguwa kamar irin na Bonanjo nan, ya zaɓi gidan Netanyahu ya sauka kai. Wato kenan labaru da Netanyahu suka samu aka ce Netanyahu ya fita baya gidan, domin matan shi ma ya cire ta a Jerusalem, ba ta nan da 'ya'yan shi. Amma da akwai 'yan uwan shi, ƙanin shi da wane da suka mutu a wani lokaci, aka zo su ce shi kanshi ma ya mutu ko ya samu rauni. To kaga su nasu ya fi ƙarfi da wane ne, domin jirgin sama kan ba Air Force One ba, ko me za su iya bugewa, za su iya bugewa kowane lokaci. Wato kenan dole ne inda suke nan ba yanda za a yi. Shi Donald Trump ba zai san duk wani abin, yana ce leƙen asirin shi ne suka gaya mishi, ba zai yiwu ba, me suka shi na ciki. Ba zai fice ko Turkin ɗin ne za su ce mishi mu fa ba za mu iya ba gaskiya. Mun je mu yi ƙoƙari mu shirya da su saboda su bar ka ma ka yi ɗan abin da suka ce ba su yarda ba.
Ka san na yi, ko kar ka zo ma mu ya fi muna. Ko ka zo ma ko ya fi muna. Donald Trump kuma cikin girman kanshi da waje ce kai dole ne in je. In ba haka ba ai abin ya zama abin Ya zama abin kunya.
kunya. Ya nuna izza, shi ne shugaban ƙasa.
Amma da ce su 'yan leƙen asirin shi suna da tabbas, suna da duk wani abin, ai ba su ji tsoro haka ba.
Kana ga wannan abin ya sauke daraja da kima na ƙasar Amurka a idanun duniya?
Yadda ka faɗa kenan, yadda ƙasan Amerika ma, dan na ce za ka ce ko Donald Trump shi kaɗai. O'o, ya sauke kima da daraja na ƙasar Amerika gaba ɗaya.
A duniya.
Irin halayen Donald Trump nan da kuma irin wannan nuna tsoron shi da ya yi, wato kenan lalle kuwa leƙen asirin shi abin ya fi su ƙarfi. Ya fi ƙarfin su. Da 'yan leƙen asirin Isra'ila suke aiki da kuma 'yan leƙen asirin Turkiya a wannan lokacin, koko da 'yan Ingila. Wannan lokacin su ne za su ba su, domin abin da ka riga ka shina tun kafin ka tashi Amerika za ka ɗauki matakai. Ba zai kai ka da fitar da shugaban ƙasa ta ƙarƙashi wajen fitar da sa kaya cikin avion ba, ka sa shi a cikin conteneur glacé kamar ƙunshin bonbon, ka tafi da shi ka ɓoye shi, ba zai kai da yin wannan ba. Wato kenan abin ɗin ya zo musu ne gatsau. Ba su san ta ina zai fito ba, wato ba su da kowane, ba su da labari akan.
Alhaji Adamu Ɗanjuma. Kana ga wannan abin ya sauke daraja na ƙasar Amurka ta ɓangaren tsaro a idanun duniya?
Ai tun da aka fara gwagwarmayar yaƙi ma da suka fara yi fito na fito da ƙasar Iran, a idon duniya ba ai an ga cewa darajar Amurka ta hanyar tsaro ya riga ya faɗi tukunna. Domin su da suka tashi da niyyar dama cewa ba su sun nuna cewa yaƙin bai zai ɗauki musu sati guda ba. To yau wata nawa ake tafiya ba ya gagara ba. Su suka fara tambayar cewa ma a tsagaita wuta ba tukunna, dakatar. Ai ba Iran ta ce a dakatar ba, su suka fara tambaya a tsagaita da su da Isra'ila ne suka ce a fara tsagaita wuta tukunna, a za a tattauna. Akan tattaunawa din dai har yanzu da ana kan maganar tattaunawa ne. Ai su sun ga martanin da Iran ta rinka bayarwa, ba su tsammanin cewa tana da irin wayannan makaman ba su ma. Shi za ka ke gani a nan ne ma da yawa yanzu manyan expert a cikin sha'anin tsaro suka cewa Amerika barazana ne kawai. Duk wani abu da suke nan sun riga da sun ba duniya tsoro ne. An ga sun fito da babban riga da manyan makamai da manyan jirage. Sai aka ce an sun je wuri zai ɗauki musu lokaci ba. To gashi dai Iran din da suke ci abin nan sun ce ƙaramin ƙasa da za su gama shi a lokaci guda. Ba dai barazana suke a can Amerika su ce suna da makamai da harsashi da za a iya share ƙasar Iran da shi gaba ɗaya tun. Iran kuma ta ce musu to ku je mana, a shirye muke muna jiran ku yi mana wannan. Sun gagara, to su je mun. Ai su ma sun san cewa martani kiman su ya riga ya faɗi a duniya.
Wani shawara za ka ba wa Donald Trump a yanzu haka?
Shawarar da za ba shi dai wannan, wallahi ya kau da kai ne, ya nuna cewa wannan yaƙin da ya zo haɗa nan ta fi ƙarfin shi. A yi haƙuri, a yi sulhu, a nemi a zauna lafiya.
Kana ƙasar Iran za ta yarda?
Iran kuma ta lashe takobin cewa sai ta mai da martani tukunna. Amma ya fara nuna wannan, ya nuna kasawan shi, duniya su tabbata ya faɗi da bakin shi sun kasa tukunna.
Alhaji Danash, shawara ga Donald Trump.
A gaskiya matsayin da yake da shi ne ya fi mishi mutunci. Domin ya ce ba zai yi ba, ba yi ba fa, wato récapituler. Ba zai yi ba, ba zai kaskantar da kanshi ba, shi dai ja jiki kawai ya ce yaƙin nan ya bari. Kuma ya yi muna abin da ya saba yi, abin da ya iya yi da kyau, wato ƙarya.
Maƙaryaci.
Wasan kwaikwayo.
Yawwa, ya muna wasan kwaikwayo, ya muna ƙarya akan cewa ya ci yaƙin da shauransu da kowa da kowa. Yaƙi ne da aka ce maka makaman ya ma Amerika ƙaranci. Ba wai mutane sun auna cewa makaman da yake amfani da shi ne Iran. O'o, da akwai commande da Japon suka yi na Tomahawk guda 30, an gagara ba su. Akwai commande Chinois an gagara ba su, na India an gagara ba su, makamai da yawa an gagara ba su, domin babu makaman ɗin, babu. Tomahawk ana yin su, ana ajiyewa, rabi a yaƙi da shi, rabi kuma ana sayar ma ƙasashe. An gagara musu livrer, kuma Amerika ta ɗauki kuɗin. Ka san in dai ba dole ba, Amerika ba ta kai da kaskanta kanta haka ba. Ta ɗauki kuɗin abu kuma ta gagara baka kayanka da ka saya. To wannan ya nuna cewa lalle kuwa suna da ƙarancin makamai a yanzu haka. Yaƙin ba za su iya ba gaskiya. Ba su iya ba. Waɗannan su kuma sun ce a shirye suke, yaƙin ba za su iya ba. Donald Trump ya yarda. Wannan shi na farko. Na biyu kuma shugaban Iranian nan ba za su iya yarjejeniya da Donald Trump ba. Ai sun fara yi ba yaƙi da komai, sun fara yi da Barack Obama. Donald Trump daga zuwan shi, shi ya cire Amerika cikin wannan yarjejeniya, ya yaga, ya ce ba ta yi ba. To ko irin na Barack Obama ɗin ma bai samu ba, balantana a ce zai yi ma fiye da na Barack Obama.
Haka ne.
Ba za su yarda su ba shi wannan darajar ba, ba su yarda ba sam. Détroit d'Ormuz nan har gobe, daga yau wannan lokaci ya zama har gobe har jibi, sai dai su haƙa wani canal ta wani waje su zo su ficewa.
Amma ba wannan ba.
Amma ba wannan ba. Sun shirya ma da Oman.
Tunda kun je geci biyu ne, ɗan ɓangare ɗaya na Iran, ɓangare ɗaya sun shirya. Kuma suka ce to shikenan, mu ma kuka samu kuɗi, mu ma ku ɗan ba mu namu, shikenan, mu ma mun yarda. Gara dai a dosa biyan. Ba man fetur ba ne kawai da gas. O'o, abinci, harkokin kasuwanci, magunguna, wanka kare ma wannan yanzu kuma ka duba telecommunication cable da yake ficewa.
Na ƙarƙashin ƙasa.
Wannan ma suka za su yi taxe na ƙarƙashin ruwa. Suka za su yi taxe, ba ka za su yanke.
To madalla, masu kallon mu, yanzu lokaci da za mu dakatar da wannan shiri, sai kuma gobe da Allah ya subhanahu wa kai mu za ku sake samu da wani sabbin shirye-shirye. Da wani ke mai godiya ta musamman ga Alhaji Danashi da kuma Alhaji Adamu Dalatu, muna musu fata alkhairi. Muna fata kuma za ku ci gaba da kallon wannan talabijin mai albarka, Bakandamiya TV, hasken al'umma. Ni Muhammad Awal Garba na jagoranci shirin da kuma wanda suka taya ni wannan shiri zo gare ku, muke muku fata alkhairi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ƙabilar Hausa ƙabila ce mai tarihi.